'Yan Najeriya sun fusata, sun sha alwashin korar Tinubu daga shugabanci.
An shirya zanga-zangar da ba a taɓa irin ta ba a Najeriya.
Babu abin da zan ce wa mulkin Tinubu sai dai in ce Allah ya isa.
Ni dai Allah ya sani, waɗanda suke mulkanmu wallahi tausayin su nake ji.
Kawai za mu komo mu zauna makaryatan 'yan siyasa kullum su yi muna ƙarya, gobe su yi muna ta yau, jibi su yi muna kai ku dibi abin bakin ciki.
'Yan siyasa sun ha'inci mutane, sun ki ƙarya, sun ki rashin, sun ki cika gaskiya. Ko shekara ɗaya ba su yi ba, sun zo da abubuwan da ba shi aka yi alkawari da su ba.
Duk duniya babu 'yan siyasa masu satar kuɗin al'umma kamar na Najeriya. Duk duniya Najeriya sun fi ko'ina bala'i.
Halin da ake ciki a yanzu a ƙasar nan, in ka ɗauko root ɗinsa, asalinsa Buhari ne. Tinubu ɗorawa ya kai, Buhari ne. Duk sharrin da ake ciki Buhari shi ya fara yin sa.
Ba mu muka zaɓe shi ba fa, Abuja ne aka zaɓe shi.
Allah, dukkan wani babba a Najeriya, tun daga kan kujerar shugaban ƙasa har mafi ƙasƙancin kujera a Najeriya ta mulki, Allah in ka san da hannunsa a cikin azabtar da bayinka da kunna mana wutar bala'i, Allah in yana da rabon shirya ka shiryar da shi. Allah in bayi da rabon shirya, ya Ubangiji haɗa shi da bala'in bala'i.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
'Yan Najeriya, wallahi tura ta kai bango.
Haƙurinmu ya ƙare don tura ta kai bango.
Yau kwanan shinkafa ɗaya ₦7,000.
Yanzu wani masanin tsaro yana magana yana cewa me yasa idan 'yan ta'adda suka shiga Kamaru ake kashe su? Me yasa idan sun shiga Chadi za a kashe su a kama su? Me yasa in sun shiga Benin za a kama su a kashe su? Me yasa in sun shiga Niger za a kama su a kashe su? Me yasa in sun shiga Sudan za a kama su a kashe su? Amma mu ne kaɗai 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka a Najeriya. Me yake faruwa?
Yara ne ga suna an kashe mu uwansu, 'yan ta'adda sun zo har cikin gida sun kashe mu uwansu. Sun bar mu da marayu, kannan su diga su nan wurin, ga su an haye su yau sati 2 kenan ko suna ba a yi musu ba.
Nothing but revolution. Everybody should come out.
A nationwide protest is coming. This one is not about your religion. Forget that your religion. Christian, Muslim, everybody is coming out. This is not about your region. This is not about your area. This is not about your tribe.
Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Syria. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Sudan. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Libya. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Iraki. Duk inda zanga-zanga take, in ka fara ta to ƙwace ta ake yi. Wanda ya fara ta daban, wanda ya zo tsakiya daban, wanda zai ƙarasa ta daban. Yanzu akwai mutane da suke so a raba ƙasar nan, sun tanadi makamai, sun tanadi kuɗi, jira suke yi wutar ta tashi. Idan muka tada wutar, tunda mu muka fi yawa, wasu ne za su shigo da mummunan manufa, ko na juyin mulki, ko na raba ƙasa, ko na kawo fitina, sai su shiga cikinmu, sai su yi amfani da mu su wargaza ƙasar.
Hakika kai tsaye za mu iya cewa 'yan Najeriya ba su taɓa tsananin fusata kamar na wannan lokacin ba, domin kuwa an gaji, an gaji, an gaji da irin cin kashin da shugabanni suke yi a ƙasar. Duk tilin arzikin da yake a Najeriya, wasu 'yan tsirarin mutane ne suke rabawa a junansu kuma a tsakaninsu. Idan baka daga cikinsu, to ba abin da zaka amfana daga arzikin ƙasar. Yau shekaru ɗaya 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 har 64 kenan cif cif da Najeriya ta sami 'yancinta a hannu daga hannun Turawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. Kuma a wannan tarin shekarun har 64, duk lokacin da za a yi zaɓe, 'yan siyasa suna kwaɗaitawa 'yan Najeriya cewa za a tsayar musu da wutar lantarki tsayayya, sannan kuma za a tsayar musu da ruwan sha mara yankewa. Sai dai waɗannan abubuwa guda biyu, wato wutar lantarki da ruwan sha, ta tabbata cewa 'yan siyasa kawai suna yaudara ne da su. Domin kuwa duk wannan tarin shekarun har yanzu babu tsayayyar wutar lantarki a Najeriya. A cikin shekaru 64 ba taɓa yin wata ɗaya tsayayye da wutar lantarki a Najeriya ba. Akwai ma guraren da tun da suke ba su taɓa ganin wutar lantarki ba, kuma 'yan Najeriya ne a cikin Najeriya suke, a nan suke rayuwa. Haka shi ma ruwan sha a Najeriya kwata-kwata ma ba a maganarsa, mutane ma tuni sun haƙura. Sai dai fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya ce shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu bai yaudari 'yan Najeriyan ba, saboda tun kafin a zaɓe shi ya faɗi abin da zai yi idan aka zaɓe shi, kuma abin da ya faɗa ɗin zai yi shi yake yi a yanzu, ba daɗi ba ragi. Don haka shi dai Tinubu bai yaudara ba, a cewar Sheikh Idris.
Bai yaudare ku ba. Kun san bai yaudare ku ba? Dama ya ce in ya hau zai cire subsidy. Ya kuma ya cire. Haka ne? Kuma ya cire. Aka tambaye shi, mai ka shirya ma Arewa? Ya ce shirya bai shirya mata komai ba. In ji a bakin wannan Naja'atu. Nan fa tun kafin zaɓe ne shi ba a filin tafiyar saki shi bai muna burce ku ba ba. Kuma dama shi bai muku su alƙawura ba. Dan yi kaza, dan yi kaza. Bai ce muku taliya za ta dawo kaza ba. Bai ce muku man fetur zai dawo kaza ne wajen sauƙi ba. Bai ce muku shinkafa za ta dawo kaza ba. Bai muku magana. A'a. Ɗorawa dai kuma ya ɗora. Ya ɗora. Daga in kun ga laifi, ku ga laifin kanku.
Hakika shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya faɗa da bakinsa tun kafin zaɓe cewa idan ya ci zaɓe zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya, kuma talakawan Najeriya suke cincirin da suka zaɓe shi domin dai ya ɗora ɗin daga inda Buharin ya tsaya. Ai kuwa Tinubun ya cika alƙawari, domin kuwa tabbas ya ɗora daga inda Buharin ya tsaya. Amma bari ku ga wata baiwar Allah a bar tausayi tana ta share kuka, inda cikin kuka take cewa me yasa aka zaɓar musu Tinubu? Sai mutanen gurin suke ce mata ai ba su suka zaɓe shi ba, a Abuja ne aka zaɓar musu shi, inda fasatacciyar matar ta kutuntuma wa Abujan ashar. Bar dai ku gani.
Eh? Ba mu muka zaɓe shi ba fa, Abuja ne aka zaɓe shi. Zaɓa mana shi aka yi mu ma. Taliya nawa ne farashin taliyan yanzu? Eh? Nawa ne taliyan yanzu?
Taliya wallahi ba na sayar da naira shekara ka 1000.
Allah sarki. To hakan dai a kwanakin baya kaɗan an sha wata turka-turka tsakanin talakawan Najeriya da shugabannin ƙasar, wato tsakanin ma'aikatan gwamnati na ƙasar baki ɗaya da kuma gwamnatin ƙasar, inda ma'aikatan ƙasar suka roƙi gwamnatin cewa ta ƙara musu albashi, wato suna so albashinsu ya koma mafi ƙaranci ₦100,000 duk wata. Ita kuma gwamnatin ta ce allamfar ba za ta iya hakan ba, sai dai ta ba da mafi ƙarancin albashi ₦60,000. Har ma gwamnatin ta ce idan ta mai da mafi ƙarancin albashi ₦100,000, to hakan zai rugurguza tattalin arzikin ƙasar. To sai dai kuma wani abin mamaki, abin haushi, abin takaici, su 'yan majalisar ƙasar tare da shugaban ƙasar da suka ce ba za su iya ba da mafi ƙarancin albashin ma'aikata ₦100,000 ba, wai saboda hakan zai iya ruguza tattalin arzikin ƙasar. To su bari ku ji irin nasu albashin da suke kwasa duk wata. Idan kuna da na'ura mai lissafi wato kalkuleta za ku iya lissafawa, wanda su nasa albashin ba zai ruguza tattalin arzikin ƙasar ba, amma na ma'aikata idan ya zama ₦100,000 duk wata, to zai tarwatsa tattalin arzikin ƙasar, in ji 'yan majalisar. Bari dai yanzu ku ji wannan rahoton a taƙaice wanda Sawaba Rediyo suka shirya.
Satifiket ɗin sakandare shine kaɗai abin da mutum yake buƙata domin zama ɗan majalisa a Najeriya. Hakan zai baka damar samun albashi ₦2,500,000. Kuɗin canza kujeru ko kuma kayan ɗaki ₦7,500,000. Mun san ba kowa yake siyan jarida ba, amma ita ma an ware mata ₦1,200,000. Akwai wardrobe allowance, wato allowance da ake ba su domin canza tufafi duk wata, shi ma ₦621,000. Sai kuma recess allowance, wato kuɗin gajeren hutu, ₦248,000, wanda kuma ya sha bamban da kuɗin dogon hutu da ake ɗauka duk shekara, wato leave. Bayan fa da wannan, duk watan duniya ana ba wa ɗan majalisa ₦4,900,000 domin ya biya kuɗin hayar gidan da yake ciki. Ga kuma ₦828,000 domin yin hidindimun su na yau da kullum. Walwala da nishaɗi, shi ma an ware masa allowance ɗin ₦828,000. Duk vehicle maintenance allowance, allowance ne da ake ba su domin gyara motoci ko kuma abin hawan su, wanda shi ma yake laƙume kusan ₦1,800,000. Sannan kuma a hakan akwai zunzurutun kuɗi har ₦9,900,000 domin siyan sababbin motoci ko kuma wani abin hawa. Idan muka ajiye wannan a gefe, Akwai sauran gratuity da adadin su ya tasamma naira miliyan 1.800. Kuma hakan bai isa ba, sai da aka kara da naira miliyan 1.200 domin su rage raɗaɗi ko kuma wahalar rayuwa. Baya da wannan, a shekarar 2024 da muke ciki, an ƙara yawan adadin kuɗaɗen da ake basu domin su yi mazaɓinsu aiki daga naira miliyan 200 zuwa naira miliyan 400. Wasu daga cikinsu wanda ake kira senior senators su suke karɓar naira miliyan 500. Duba da irin wannan tarin allowance allowance da ake bawa 'yan majalisu, shin nawa kuke ganin ya dace a biya ma'aikata a matsayin mafi ƙarancin albashi a Najeriya?
To yanzu dai 'yan Najeriya gaba ɗaya na jihohin ƙasar 36 sun gama fusata irin wadda ba su taɓa yi ba a tarihin ƙasar, inda za a gabatar da gagarumar zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya a ƙarshen wannan watan da muke ciki na Julai, wato 29 ga watan. Kuma kowace jiha da al'ummar cikinta za su yi zanga-zangar ne a cikin jiharsu. Za su ɗunguma su je filin sauka da tashi na jirage, wato airport da ke jihar. Wannan kuma shine karo na farko da ake kiran gaba ɗaya 'yan Najeriya kowa ya aje maganar addini da al'ada da kuma maganar ƙabilanci. Cewa kai Bayarabe ne ba na son ka, kai Bahaushe ne ba na son ka, kai Inyamuri ne ba na son ka, kai Fulani ne ba na son ka, kai Igala ne ba na son ka, da dai sauransu. Kowa ya ajiye duk wannan maganar, a fito a nemi 'yanci na gaba ɗaya, wanda idan an sami 'yancin kowa zai ji daɗi.
An shirya zanga-zangar da ba a taɓa irin ta ba a Najeriya. Yan uwana yan arewacin Najeriya, na san yawanci daga cikin ku ba ku samu labari akan wannan abun ba. To wannan zanga-zangar ta fito ne daga kudu ma. Ya kamata a ce mun mara musu baya, kuma mu ma da mu za a yi wannan abu. Za mu fito mu nuna baƙin cikin mu dangane da abubuwan da suke faruwa akan bad government da muke fuskanta a cikin wannan Najeriya tamu. Rashin ilimi, rashin security, ga yunwa, talauci, fatara, gashi an ɗora mana tsangwama, subsidy an cire mana na komai da komai. Babu wani abu da za mu kalla mu ce mu 'yan Najeriya ne, su muna jin daɗin Najeriya, babu shi. Hatta yanzu kayan miya wanda ake zuwa muna yara ake cewa mu zo mu siyo haɗin naira 20 20 guda uku, yanzu idan ka samu wannan naira 20 ɗin, akalla shine naira 500 ɗin yanzu. Wallahi shi da kusan naira 1,000 yanzu. Wallahi ya kusan 1,000 yanzu. Naira 20 20 ɗin da ta wuce ba, wallahi ya kusan 1,000 yanzu. Ya kamata mu san me muke yi, mu farka a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya. This is our fundamental human rights. Dole sai mun fito mun yi wannan protest din. Kada wani intimidation ya zo ya bata ma'ana, kada wani barazana ta zo ta bata muku rai, kada ku bari wani abu ya zo ya sa muku wai jin wai kala kala kala. Na san yawanci daga cikin malaman mu suna fitowa suna cewa kar ai zanga zanga saboda waye, saboda waye. Malamai, taku ta yi kyau. Dan girman Allah ku bari mu kwato wa kanmu da kanmu yanci. Wannan rights mu ne. Wai kuna cewa kamar an bokare wa wai shugabanni, ba su ba haka ba ne ba. Wallahi ba saba wa shugabanni ba ne ba, ba saba ba kuma wai yin bara'a ba ne ba ga shugabanni, saboda shugabannin su suka rubuta cewa idan kuka abin da bi muku ba, ku fito ku yi wannan abin domin ku kira attention ɗinmu. Wata ila ban san abin da yake faruwa ba ne ba. To idan aka yi hakan, muka daga kwalaye muka nuna musu ga abin da yake faruwa, to daga wannan za su san cewa yes, abin nan fa yana damun talakawan mu, ya kamata mu nemo solution domin talakawan nan namu su zo su samu yancin kansu, su zo su samu nasara a rayuwarsu, su zo su samu ilimi, su samu security, su samu abinci da za su ci, su kwanciyar hankali. Wannan shine protest. Ba wai za a yi protest ne tashin hankali ba ne ba, mu ɗauki bindigu, wuƙaƙe, waye kaza, mu zo mu ta fasa fashen kayan gwamnati, muna ta fasa fashen kayan al'umma. Ba wannan shine abin da za mu fito yi ba.